Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 72 wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Gefen wasu tsirarun motoci da ba su wuce shida ba Samu Baby ta ajiye motar ta ta ce mu je X. A tsorace ta fito tana bin gidan da kallo ba tare da Samu Baby ta kula ta ba ta yi gaba. Cikin jan ƙafafu ta bi ta a baya makale da jakarta. Suka dumfari katafaren ginin da yake tsaye a gabansu. Babu yalwar mutane a bakin ɗakin hutawar da suka shiga. Mata da mazan da suke harkokinsu a wajen babu wanda ya kula su. Samu Baby ta jagorance su suka zauna ba su jima da zama ba. Aka murɗo gaba ɗaya cikin ƙofofin da suke cikin falon aka shigo. Kamal ne ya shigo yana ɗan gama hanya ya ƙaraso tare da sakin jiki. Ya faɗa kan kujera kusa da ya kaka. A tsorace ta miƙe tana raba ido. Idanunsa da suka yi nauyi saboda kayan mayen da ya ɗibga ya ɗaga yatsa yana mata wani kallo na ƙasƙanci. Ke wai jimana ya kike wani sumfurewa haka kina wani ƙoƙarin waskewa kamar baki da sanin cewa ni na biya kuɗinki. Zo nan na fara morar kuɗina dalla. Ya miƙa hannu ya fusgo ta ta koma da ƙarfi ta zauna. Ganinsa ya mayar kan Samu Baby. Ya ne to yawa kike fa? Zaman me kike kuma? Ko kina neman mai tayi ne? Nan duk suna da 'yan mata don haka ki ƙara gaba. Ke kuma zo mu je ki fara tausa min gaɓɓaina da wannan tausasan hannuwan naki. Ya fuske hannun ya kaka suka miƙe tsaye fuskar Samu Baby ta kalla idanunsu suka gauraya cikin na juna. Ga mamakin Samu Baby ba kamar yadda ta zaci za ta ga waye a idanun ya kaka ba. Saɓaninta idanunta a bushe suke ƙyamas ɗauke da wani irin yanayi wanda ya tasiri ƙwarai wajen rage mata kuzarin tashi ta bar wurin kamar yadda aka yi mata umarni. Kallon da ya kaka take mata kallo ne mai kaifi da yake ɗauke da fassarori da dama wanda ta gaza ɗaukar masa fassara guda. Tana ganin lokacin da ta fuski hannunta daga cikin na Kamal ɗin ta nufi ƙofar da ta ga ya nufa da ita. Ba tare da ta sake waiwayowa gare ta ba. A sanye ta miƙe cikin ranta tana harhaɗa kalmomin da za ta yi amfani da su wajen kalmaso kan ya kaka ta rarrashe ta. Kamar yadda ta saba yi mata a duk lokacin da ta yi mata wani gagarumin laifi. Gefe guda tana tunanin ware wani kaso mai tsoka daga cikin kuɗin da Kamal ɗin ya bata ta danƙa mata su duk domin su taimaka wajen shawo kanta cikin sauƙi. Da wannan tunanin ne ta faɗa motar ta ta bar gidan tana duba agogon hannunta da yake nuna ƙarfe 9 saura 'yan mintuna. Sama ta haskaka da hadarin da yake haɗuwa da ke nuni da koyaushe cikin dare ruwa zai iya sauka. Kar ka kuskura ka sake taɓa ni, ta ce da shi lokacin da take samun wajen zama bisa kan kujerar gaban tafkeken gadon ɗakin na alfarma. Wata dariya ya kwashe da ita ya yi sufa ya faɗa gadon rubda ciki. Kai yarinyar nan salon na burge ni. Zan sha burkutu. Menene? Ya tsinkayi muryar ta ta kashe masa kalamansa. Waigowa yana da kwance ya dube ta fuskar shi yana bayyana mamaki. Ya ce kin san me kika faɗa kuwa? Ta ce eh. Ta ce da shi tana tsatsare shi da idanunta. Ni ba na shan giyar gargajiya, Blue Moon nake sha. Ita ce wacce na fi ƙauna. Yanzu ma ita na sha ‘yar kaɗan. Kin san tana da ƙarfi shegiya ce. Ko za ki iya sha na zubo miki kaɗan ki taɓa irinta? Kawo min, ta ce da shi a taƙaice. Miƙewa ya fita, yana fita ta miƙe tsaye ta shiga kai kawo a ɗakin.
Tana yarfa hannu. Da ta yi zaton za ta iya, a zatanta tana da ƙarfin zuciya. Ko me yake shirin kubce mata, mai zai faru da ita idan har shirin ta bai tafi daidai ba? Jin motsin taɓa ƙofar ya sa ta yi saurin komawa ta zauna. Ya shigo hannunsa riƙe da kwalbar giyar Blue Moon, ɗaya kuma kofin gilashi da ya zubo 'yar ƙanƙara a ciki. Zuba ya a 'yar madaidaiciya ya miƙa mata, idanunta na duba ƙasa. Ta ce da shi, "Ka fara sha." Jim ya yi riƙe da kofin, sai kuma ya kai bakinsa yana ɗan kurɓa, ya sake miƙa mata. "Ka cika min tab," ta ce da shi ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Nan ne ya kalle ta ya tsaya yana dariya. "Wannan fa Blue Moon ce, ba a yi mata shan haɗama. Yanzu nan za ki ji warwas kin gama kin gaza motsi. Ba ta wasa ba ce wannan, ke kin san kuɗinta kuwa? Ya fi jarin babanki fa. Ba na shan wannan, warinta mai bai min daɗi ba, ka kawo min wata idan akwai, na fi son wacce za ta ƙara min kuzari." Ɓata rai ya tsaya kallonta, sai kuma ya kwashe da wata 'yar dariyar sakarci. "Tunda ta ƙara kuzari kike nema, bari na kawo miki Amstel, kina shan ta yau za ki ji kamar an miki allurar da ake yi wa dawakai." Ya ƙarasa zancen yana kafa kai yana sha fiye da rabin wacce ya zuba a kofin, ya ajiye sauran ya fita. Yana gama hanya tare da jan wani siririn fito irin na wanda duniya ta yi wa daɗi. Yana fita ta miƙe tare da murɗe ƙofar ta fito. Ɗan yawatawa ta yi da idanunta, cikin daƙiƙoƙi ta fahimci ɗaukewar ƙafa da ya ƙaru a wajen, domin mutum ɗaya ta shigo a zaune ya tasa kwalaben giya a gaban shi. Da sassarfa take haɗa kafafunta ta taka tana nufar ƙofar ficewa daga wajen, bakinta ɗauke da addu'o'i iri-iri. Jimana ta ji an mata, numfashinta ya nemi siƙewa da jin muryar wani yana dakatar da ita. Bata juya ba sai ma ƙaimi da ta ƙara ba tare da ta bari ta ƙarasa jikin ƙofar ba. Ta miƙa hannuwanta duk biyun ta tura ƙofar, ta jefa ƙafar ta waje. Tana jin sa yana sake sanar da ita ba nan Kamal ɗin ya bi ba. Ba tare da sa saurare shi ba ta ƙara da saurin da ya fi kusa da gudu. Tana keta farfajiyar gidan ta nufi ƙofar da suka shigo gidan. ‘Yar ƙaramar ƙofar da take maƙale da babbar ƙofar ta nufa kai tsaye ta tura ta. Cikin sa'a ƙofar ta buɗu, da gudun gaske ta ƙarasa ficewa daga gidan. Tsawa tare da rugugin hadarin da yake sarƙafe sararin sama bai toshe mata kunne daga barin jin tashin muryar Kamal ba. Hakan ya sa a gigice ta tura ƙofar gidan da yake daura da ita ta faɗa. Ga babbar sa'ar ta babu kowa a harabar ɗan madaidaicin gidan mai tsari. Don haka cikin sauri ta cire hijabinta daga cikin jakarta. Ta zura a kan kayanta, ta sake zaro niƙabin ta fara ƙoƙarin ɗaurawa. Gurnanin da ta ji daga gefenta kaɗan shi ya sa zuciyarta dokawa da ƙarfi. Tare da taimakon hasken ƙwan lantarkin ta waiga da sauri. Idanunta suka shiga cikin wani ƙosasshen kare da yake kwance daga gefe kusa da ita. Barbashin tsoro daga ƙasa ranta ta fara toroko kafin baki ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Cikin abin da yake gaza minti guda ta juya da gudun gaske ta fita a gidan tana banko ƙofar. Karen kuwa bai jinkirta ba ya rufa mata baya da ƙaƙƙarfan haushinsa. Suka zuba 'yar tsere a kan titin da yake shal babu kowa saboda dare da ya fara yi ƙarfe 10 saura, haɗi da garin da yake gangame da hadari. Gudu take tamkar wacce aka ɗaura wa tayoyi a ƙafa. Ba ta san gabas ba bare yamma. Karen wanda haushinsa ya jawo 'yan uwansa karnuka na bakin titi suka zama su uku, su ma binta suke da iyakar gudunsu. Ruwan saman da ya tsinke kamar da bakin ƙwarya shi ya sake gigita ya kaka. Har numfashinta na barazanar ɗaukewa, duhu na fara mamaye ganinta. Hakan shi yana ta fahimtar shi karnuka sun koma baya sun daina binta tunda ruwan saman ya fara sauka. Duk da cewa dare ne kuma titin babu kowa, amma shi ka'idar tuƙinsa ne haka. Baya cika gudu.
Sannu-sannu yake tuƙin sa cikin nutsuwa. Nutsuwa ƙira'ar Sheikh Sudais cikin Suratul Araf ce take tashi cikin sifikun motar. Fitowarsu kenan daga asibiti, inda ya yini yana wasu muhimman ayyuka. Shigar da bayanai akan marasa lafiyan da yake ɗauke da alhakin duba su. Saboda hutu da yake son rubutawa na sati 6, ya je gida ya gaida iyayen shi, sannan ya yi amfani da damar wajen sasanta tsakanin iyayen shi. Lokaci ya yi da ya kamata a ce an kawo ƙarshen koma menene ya jawo rabuwar tasu tsawon waɗannan shekaru. Ga su suna zaune babu abokan rayuwa, wanda hakan ko kusa ba martabarsu ba ne, duba da cewa shekarunsu sun fara ja. A son ransa a maida auren iyayen nasu kafin bikin Rahima wanda za a yi a farkon sabuwar shekara mai kamawa nan da watanni 7 masu zuwa. Bai yawo ne ba ta bullo daga kwanar gabansa da gudun gaske, da ba don domin hankalinsa yake tafiyar ba, da babu abin da zai hana ya ciki da ita da mota. Da ƙarfin gaske ya ja birki ganin yadda ta bugu da jikin motar tashi. Ruwan saman bai hana shi ɓalle murfin motar ya fito ba. Ya zagayo da sauri sashin da take daidai lokacin ta miƙe tsaye daga faɗuwar da ta yi. Da gudun da ta yi bayan sa ta ɓuya ta riƙe jikin rigar shi ƙam da dukkanin hannuwanta biyu, jikinta ko ina rawa take. Tsaye yana jin yadda wani nisasshen yanayi da a wani shuɗaɗɗen lokaci makamancin wanda ya bijiro masa. Karnuka suna bi na, don Allah ka taimaka min, za su kashe ni. Muryarta ta yi amsa kowa a kunnuwan shi da ta fi da ta taso da abin da yake binne a cikin ransa, mai ɗauke da salo da kalmomi iri ɗaya da suke fitowa a jere cikin yanayi mai kama da sak da wannan. Da haka sai ya juyo baki ɗayansa yana fuskantar ta bayan ya fuske jikin shi. Hasken walƙiya da na fitilun gefen hanya sun gaza wajen fito masa da ainihin kamannin fuskarta da take rufe da niƙabi, illa idanunta da suka jirkita da zallar tsoro da ya gaza jurar kallon su. A hankali ya janye ganinsa daga kanta ya dubi gefen titi inda ta bullo, ko alamun karnuka babu. Da haka ya juya da sassarfa ya nufi motar shi, cikin ransa yana ayyanawa wannan wani sabon salo ne na matan banza. Ki koma, dare yayi, ya ce da ita. Halin ruɗanin da take ciki bai isa jirkita mata tunani ba da zai sa ta gaza gane shi. Zubar ruwan sama a kan kamilallar fuskar shi ba zai taimaka ba wajen hana ta shaida kamanninsa, duk kuwa da rabuwa da yin tozali da ta da shi na tsawon wasu shekaru. Shi ɗin nan dai mutumin da Allah yake kawo mata shi a duk lokacin da take tsaka da neman agaji mai girma a cikin rayuwarta. Wani irin yanayi ta tsinci kanta cike da nauyi ta sanya ta sauke ganin ta ƙasa. A hankali ya tada motar sa ya gifta ta, tana mai ci gaba da tsayuwa a wajen ruwan saman na sauka a kanta cikin yanayi na rashin madafa. Tsaki ya karo na biyu lokacin da yake sake kai ganinsa cikin ɗan madubin saman motarsa, yana ɗago yana hango ta. Cikin nutsuwa ya murɗa kan motarsa ya taka ya yi baya tare da dawowa inda ya bar ta. Shigo na kai ki gida, ya ce da ita ba tare da ya dubi sashin da take tsaye ba. A hankali ta buɗe gidan baya na motar ta shiga ta rufe ƙofa tare da takurewa jikin murfin motar ta yi ƙasa da idanunta. Wata irin kunya da nauyinsa take ji, girman laifinta ya ninku, ninkaya yake cikin tunaninta tana ƙara girmama a idanunta. Zuciyarta na raɗa mata ai ita ɗin bata cancanta da sake samun wani taimako ko mai ƙanƙantarsa daga gare shi ba. Ko motsi ta gaza yi, gani take yi cikin duk wani motsi da za ta yi zai iya gane ta, zai fahimci ko ita wace ce, da zuwa yanzu ta tabbatar bai shaida ta ba. Me zai faru idan ya gane ta? Watakila ya wurga ta kan titi. Tana son ta ce wani abu ko da kalmomi biyu ne. Ina Falmata, a wani hali take ciki? A sama ta tsinkayi muryar shi. Wace unguwa kike?
Muryarta a dishe ƙasan maƙoshinta ta sanar da shi. Babu wanda ya sake magana a tsakaninsu har zuwa lokacin da suka kawo unguwar ƙofar gidan Malama Maryam. Ta nemi ya dakata za ta sauka, bai ce ƙala ba ya tsayar da motar. Na gode, ta furta tana barin motar kai tsaye ta isa cikin ƙofar gidan Malama Maryam. Ta shiga ƙwanƙwasawa sannu a hankali. Jan motar sai yana barin unguwar lokacin da zuciyarsa ke nace masa wajen son bijiro masa da tunanin wacce tana haɗa su da yanayin wannan. Amma bai bari tunanin ya yi tasiri ba, ya ci gaba da sauraron karatun Alƙur'ani. Bai son tuno wani abu da ya shafe ta, ita ɗin ai bata cancanta da kutsowa cikin tunanin shi ba ko kaɗan. A hankali ta zame ta zauna a jikin ƙofar bayan shuɗewar ƙugin tayoyin motarsa bisa kan kwalta. Ruwan sama na ci gaba da sauka a jikinta. Kukan da take riƙewa tun shigar ta motar ta saki da ƙarfi, kukan ha'incin da Sami Baby ta mata, kukan nadamar kuskuren da ta aikata a rayuwarta. Babu abin da take so a daidai wannan lokaci irin ta buɗe ido ta ga Falmata da mama tare da ita, ta hakikance su ne kaɗai jininta a duniya, su ne ba za su taɓa cutar da ita ba. Takurewa ta yi a wajen tana karkarwa sanyin iskar ɗaukewar ruwan sama da yake ta busa ta a wannan lokaci. Washegari Sami Baby tana tsakiyar baccinta na tofan gira misalin ƙarfe 10 na safe ta tsinkayo bugun ƙofar gidanta tamkar a tsakiyar kanta. Mummunan tsaki ta ja bayan ta miƙe tana haɗa maɓallan gaban rigar baccinta. Kanta ko ɗan kwali babu ta fito daidai lokacin aka kai wa ƙofar wani bugu tamkar za a ɓalla ta. Kai wai wani ɗan iska ne yake ƙoƙarin ɓalla mun ƙofa tamkar na ci bashinsa ban biya ba? Ta furta hakan a tsawace tana ƙoƙarin zare sakatar ƙofar. Bata gama zarewa ba ta ji an yi ciki da ita da ƙofar. Ta yi baya taga-taga ƙiris ya rage ta faɗi. A fusace ta ɗago kanta hannunta dafe da goshinta da ƙofar ta buga. Ta ce kutmilisi kai za ta ƙarasa ya ce kar ki yadda ki zage ni tsohuwar 'yar damfara. Kuɗaɗe na na zo ki mayar min da su account saboda ƙaramar 'yar iskar da kuka haɗa baki kuka damfare ni tun daren jiya ta gudu. Don haka ko naira ɗaya ban yadda a samu giɓinsu ba a cikin kuɗina, ki dawo min da su yanzu yanzu. Wani irin fargaba ne ya dirar wa Samu Baby mai Kamal yake cewa ya kaka ta gudu. Da ƙyar ta tattaro guntuwar nutsuwarta ta juya ta fara taku tana ci gaba da murza goshinta. Kamal ka shigo mu yi magana a ciki, zancen ba na tsaye ba ne. Ke duba Samira, ba inda zan shiga. Kawai kuɗaɗen nan za ki dawo min da su domin ko hannunta ba ta yadda na taɓa ba tun jiya. Bayan wahalar neman da ta saka ni cikin ruwan sama. Daman ke kin san yarinyar nan wata gara ce irin haka har za ki karɓi kuɗina a kanta? Yi sauri dalla ki dawo min da su, da akwai inda zan tafi daga nan, ba ni da lokacin ɓatawa. Kallon ba yadda zan yi Samu Baby take bin Kamal da shi, ta fahimci a bugensa yake tatil kamar koyaushe idan har ta nemi yin gardama kan zancen kuɗin nan komai zai iya faruwa da ita. Ba na akawun namba, ta ce masa tana shigewa ɗaki. Ɗauko wayarta daga ƙasa ranta take jin mummunan ɓacin rai na taso mata akan abin da ya kakace mata. Ashe rashin mutunci ya har ya kai haka. Ta gudu ta jawo min wani irin babban asara. Allah ya so ba ta riga ta kacaccala kuɗin nan ba, da yanzu ya za ta yi da tijarar Kamal? Dole ne ta ɗau mataki akan ya kaka. Sai ta nuna mata kuskurenta saboda gaba kar ta sake gwada mata irin wannan mugun wasan. Cikin mintoci 5 Samu Baby ta ɗibga asarar naira miliyan 2 da suke mallakinta daga jiya zuwa yau. Har gumi ne ke tsatsafo mata. Lokacin da ta koma falo ta zauna bayan tafiyar Kamal da bai bar gidan ba, sai da miliyan 2n sa ta koma akawun ɗin shi.
Ina ya kaka ta kwana shine tambayar Samu Baby da take yi wa kanta. Zumbur ta miƙe tsaye lokacin da ta ayyana inda ya kaka ta kwana, wato gidan Malama Maryam. Ɗan siririn mayafinta da yake ajiye a falo ta ɗauka ta yafa a kan rigar baccin jikinta. Ta fito a fusace bayan ta rufe ƙofar gidan da makulli, ta zagaya layin bayan su kai tsaye ta doshi gidan Malama Maryam. Da tun da take sau ɗaya ta taɓa taka gidan, sai fa yau da za ta kuma zuwa. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.